Sai in ce ai sauraro lafiya malam, bismillah.
أهلا مرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهدى المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka a cikin shirin tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama. Idan ba mu manta ba, a satin da ya wuce mun yi magana akan mutum lalle akwai ƙalubale cikin rayuwarsa, kuma mutum yana bukatan ya kasance akan tsira ko kuma akan hanyar tsira. Sannan kuma mun zo mun yi maganan wato siran manzo sallallahu alaihi wasallama, tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama dalili ne zuwa tsira, saboda an umurce mu da mu yi koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Har dai muka iso inda muke magana akan bambanci tsakanin a ce tarihi da kuma sira. Tarihi dai shi ya shafi abu ne wanda an ɗauki wasu abubuwa ko kuma wasu ɓari ko kuma muhimman ɓari daga cikin rayuwan mutum. Amma kuma idan aka yi maganan sira ta manzo sallallahu alaihi wasallama, wato an ɗauki kowane gaba, domin babu gaba a cikin sirarsa face ta kasance abu na musamman, kuma tana tura saƙo na musamman, kuma akwai abun izina a ciki, akwai kuma abun koyi a cikin tafiyan. To a taƙaice haka yake, duk wani abun da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallama za a same shi ya kasance na musamman. Har mun yi magana sunaye ma da Allah ya ƙaddara wanda ya shafi gidan alayen manzo sallallahu alaihi wasallama, kama daga iyayensa har zuwa wato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za ka ga akwai hikima na Ubangiji da ya shafi haka. Kaga mun yi magana a satin da ya wakana akan mamarsa Sayyidatuna Amina. Kaga Amina daga aminci ne. Kaga manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da aminci, ana cikin halin kama karya na jahiliya, ya zo da wannan aminci, ya zo kuma da amana, ya kasance shi ne jagoran amana, har ma arna abokan gaba sun kasance suna kiransa da as-sadiqul amin. Haka zalika babu wani mumini da zai aminta face ya ɗauki wannan nahaji na manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk wani aminci da za ka kasance a kai, lalle wannan amincin in bai kasance wato abu ne wanda ya zo da asali daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ba, to wannan amincin nan za ta kuɓuce maka a duniya ne ko a can lahira. Sannan kuma banda haka sunan mahaifinsa Abdullahi, wato bawa ne na Allah, wanda yana nuna cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kuma rayuwarsa gabaki ɗaya bauta ne ma Allah subhanahu wa ta'ala. Har sayyidatuna Aisha za ta kalle sa yana mai tsawon ibada, yana mai tsawon tsayuwa a cikin dare, sai ta ce masa, kai ne fa wanda kake mai isma, wanda Allah ya maka isma, kai ne wanda Allah ya ce a kanka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, kuma kana kwana kana ibada har kafafunka suna kumbura. Ya ce da ita, afala akunu abdan shakura, shin bazan kasance wato bawa mai godiya ba? Sannan kuma wannan bauta ko kuma kasancewa Abdullahi, manzo sallallahu alaihi wasallam har a cikin Qur'ani an kira shi da wannan suna Abdullahi, wa innahu lamma qama Abdullahi. Sannan kuma an ba shi zaɓi ya kasance malikan rasulan ko kuma abdan rasula, ya kasance sarki manzo ko kuma ya kasance bawan Allah manzo. Ya ce a'a, ya zaɓi ya kasance bawan Allah manzo. Idan muka duba wanda ta raine sa, Halimatu Sa'diya, kaga wannan daga sa'ada ce. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai sa'ada a cikinta, kuma babu sa'ada da ta wuce bin manzo sallallahu alaihi wasallama.
Babu sa'ada da ta wuce mutum ya kasance a nahajinsa a wannan duniya, babu sa'ada da ta wuce mutum ya kasance tare da shi ran gobe kiyama. Shi yasa sahabbai suke cikin damuwa, har ma sun kai kukansu ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ɗayansu yana cewa, idan na tashi na fito da safe zan zo majalisinka, ina jin daɗin na zo na sami majalisinka, na kasance tare da kai, na kasance ina zantawa tare da kai, na kasance ina jin saƙoƙin Allah da Allah ya turo ka da shi, na kasance ina jin nasihohi, na kasance cikin sukuni da tuma'anina. Idan na koma gida ina mai kwaɗayin na ƙara zuwa majalisinka, sai dai kash, in na tuna da wani abu ina cikin tashin hankali. Za mu zo mu bar duniyan nan da yake kowaye an ƙaddara mishi da ajalinsa, kuma babu wanda zai tsallake wannan. Za mu je lahira, za mu nemi mu ganka, ko kuma matsayinmu a can ya bambanta a lahira. Kana wata aljanna na daban, mu ma muna irin namu aljanna. Shi ne damuwata ya Rasulallahi, kai kana waje, kana kan matsayi, kana wani martaba da wala Allah yadda muka yi samu mu ganka a nan ba za mu samu ba a can. To manzo bai ce mishi komi ba. A ƙarshe Allah ya saukar da aya akan haka, ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Kaga aka nuna mishi almar'u ma man ahabba, wato shi mumini zai tashi ne ran gobe kiyama da wanda yake so. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa, har sunaye ya kasance na daban. Idan muka duba muka ga Abdullahi, sunan mahaifinsa, muka duba muka ga yanayin mutan Makka yadda kuma suke ciki, halin da suke ciki, suna masu bauta wa gumaka ne, Allata, Uzza da Manata, athalithata al-ukhra da sauransu da su Hubal. Amma kuma ka duba ikon Allah, da ake ma babansa suna, an ba shi sunan Abdullahi, bawa na Allah, ba a yi inkiya ko kuma an nasabta wannan sunan zuwa gumakansu da suke bautawa ba. Wannan ma yana daga cikin wato ishara na Ubangiji ko kuma zaɓi na Ubangiji da yake nuna girman lamarin. Haka zalika ita Halimatu Sadiya wanda muka faɗa a baya, kaga dai sunanta na nuni ga sa'ada. A taƙaice, manzo sallallahu alaihi wasallama ba abu da yake nasa wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai yi sa na daban ba. Saboda haka nasabansa ma ya kasance babu nasaba da yake sama da nasabansa. Har ma ya ce cikin hadisi, inna Allah astafa min waladi Isma'ila, min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'ila bani Kinana, wastafa min bani Kinanata Quraish, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa a cikin ‘'ya'yayen Annabi Ibrahima Sayyidina Ismail, ya ɗaukaka shi, ya ba shi falala ta daban. Sai cikin ‘'ya'yayen Annabi Ismaila ya zaɓi Bani Kinana, Kinana suka kasance masu falala ta daban. Sai kuma cikin Bani Kinana ya zaɓo Quraish, Quraish suka kasance na daban, masu falala na daban. Kana ya zo kuma ya zaɓi daga Quraishawa Bani Hashim, wanda suka kasance na daban. Sai kuma a ƙarshe ya zaɓi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Bani Hashim. Nasabansa, kamar yadda muka faɗa a baya, nasaba ce ta daban, ba wanda aka yi masa irin wannan nasaba. Shine Sayyidul Wujud, wato shugaban, wato duk wani samamme, shugaban halittu. To kaga idan an ce shugaban halittu ko kuma duk wani samamme da Allah ya halitta shine jagoransu, shine a gaba, ai hakan yake. Wa ya samu kamar yadda ya samu, wa ya kai inda ya kai, wa ya samu ɗaukaka irin ɗaukakansa, wa Allah ya ba wa falala irin falalansa, wa Allah ya ba wa daraja irin darajansa.
Babu wani wanda ya yi irin na manzo sallallahu alaihi wasallama. Ka tuna a kissa ta Isra da Mi'raj da suka je da Sayyidina Jibril, da suka isa wani waje, da suka isa, Sayyidina Jibril ya ce mishi, "Ka shiga, ka je ka ƙarasa." Ya ce, "A nan za ka baro ni? Ba za mu tafi tare da kai ba, ba za mu ƙarasar da tafiya tare da kai ba?" Ya ce, "Taku ɗaya idan na yi zan ƙone." Wannan wajen babu wanda ya shiga in ba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. To kaga wannan fifici da Allah ya masa akan dukkan abun da ya halitta, sawa'un mutane suke, sawa'un halittu ne, sawa'un mala'iku ne. Kaga Allah da ya halicci halittunsa gabaki ɗaya, sai ya zaɓi abun da ya so cikin wannan halittunsa ya musu falala na daban. Cikin kuma wannan abun da ya zaɓa ɗin nan wanda ya musu falala, ya zaɓi waɗanda suke da rayuka. Cikin waɗanda suke da rayukan nan ya zaɓi wato bani Adama. Sannan cikin bani Adaman nan a cikinsu ma ya zaɓi masu hankula. Sannan cikin masu hankulan nan ya zo ya zaɓi annabawa. Daga cikin wannan annabawan wanda adadinsu ya kai 124,000, ya zaɓi manzanni. Manzannin nan an ce adadinsu 313. A wata riwaya kuma an ce 315. Amma malamai sun fi tafiya akan adadin cewa su 313 ne. Kana ya zaɓi cikin wannan 313 ulul azmi guda biyar, wanda suka kasance wato mafi haƙuri, wanda har a cikin Alƙur'ani mai girma ake maganan irin haƙurinsu, har Allah ya ce akan haƙƙinsu, "Fasbir kama sabara ulul azmi." To waɗannan su ne Sayyidina Muhammad a cikin ayan da take magana wa minka min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To kaga Sayyidina Muhammad da Sayyidina Nuh da Sayyidina Ibrahim da Sayyidina Musa da Sayyidina Isa bin Maryam. Waɗannan su ne ulul azmi. A cikin wannan guda biyar sai Allah ya zabi Sayyidina Ibrahim wanda yake Khalilullah, da kuma Sayyidina Muhammad wanda yake Khalilullahi wa habibuhu. Sai kuma Allah ya zaɓi Sayyidina Muhammad wanda ya kasance limami, jagoran annabawa, wa sayyiduhum, har ma ya kasance limami gare su. Ga wanda ya karanta kissa na Isra wal Mi'raj yana iya wucewa ta kan wannan, kuma yana iya ganin wannan inda aka tattara annabawa da manzanni gabaki ɗaya, ya kasance musu limami, ya ja su sallah. To kaga wannan daraja da Allah ya yi wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daraja ce ta daban, daraja ce ta girmamawa.